Kan labaran duniya. Za mu cewa dakarun Najeriya sun kashe 'yan ta'adda sama da 200 a watan Fabrairun da ya gabata. Kana suka ceto sama da mutane 300 da aka yi garkuwa da su. Senegal ta ce za ta gurfanar da tsohon shugaba Macky Sall gaban kuliya bayan da ofishin binciken kuɗi ya zargi tsohuwar gwamnatin da barnar dukiyar al'umma. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bar Amurka ba tare da rattaba hannu a yarjejeniyar haƙar ma'adinai da aka sanar za su kulla da Amurka ba, biyo bayan musayar zafafan kalamai tsakaninsa da shugaba Donald Trump. To ga labaran daki-daki. Ma'aikatar tsaron Najeriya ta ce dakarunta sun kashe 'yan ta'adda 217 kana suka kama 574 a cikin watan Fabrairu da ya gabata. Daraktan yaɗa labaran ma'aikatar tsaron Janar Marcus Kangye ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar a Abuja a kan ayyukan da dakarun ƙasar ke gudanarwa a faɗin ƙasar. Kange ya kuma bayyana cewa dakarun sun ceto 300, wata mutane 320 da aka yi garkuwa da su, a yayin da mayaƙan Boko Haram da ISWAP kimanin 152 suka mika wuya da su da iyalansu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu akan kudirin dokar kasafin kuɗin ƙasar na wannan shekarar ta 2025 naira tiriliyan 54 da biliyan 99. A ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar nan ce majalisar dokokin ƙasar ta amince da kudirin dokar kasafin kuɗin bayan da ta ƙara adadin kuɗaɗen da daga naira tiriliyan 49 da biliyan 7 da shugaba Tinubu ya gabatar mata tun da farko. Tinubu ya rattaba hannun ne akan kasafin kuɗin a yayin wata kwarekwarar biki a Abuja. A yayin da al'ummar musulmi ke fara azumin watan Ramadan a faɗin duniya, Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya buƙaci musulmi a faɗin ƙasar su rungumi aƙidar 'yan uwantaka da yafiya. Kana ya jinjina musu a game da ƙarfin halin da suka nuna duk da matsalolin tsaro da na tattalin arziki da suka addabi sassan ƙasar. Zain ya gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar ne jim kaɗan bayan sanarwar ganin jinjirin watan Ramadan a garuruwan Difa da Zinder, lamarin da ke alamta fara azumin a wannan rana ta Asabar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Senegal ta ce za ta gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Macky Sall gaban kuliya bayan da ofishin binciken kuɗi ya gano wasu matsaloli akan yadda aka tafiyar da harkokin da suka shafi kuɗi na ƙasar a lokacin mulkinsa, kamar yadda wani kwamitin gwamnatin ƙasar, watan kakakin gwamnatin ƙasar, ya bayyana a jiya Juma'a. Ana zargin gwamnatin Sall da tafiyar da baitulmalin ƙasar ta hanyar da dace ba bayan da wani kwamiti mai zaman kansa ya gudanar da bincike gabatar da rahotonsa. Sall, wanda tun bayan da ya sauka daga mukaminsa yana zaune a ƙasar Morocco, ya yi watsi da zargin cewa ya yi kwanciyar magirbi a kan dukiyar al'umma, yana mai bayyana hakan a matsayin bita da kullun siyasa. Ƙungiyar ƙasashen gabashi da kudancin Afirka sun ɗaga taron ministocin harkokin wajen ƙasashen da suka shirya gudanarwa a wannan Juma'a domin warware rikicin gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, kamar yadda majiyoyi suka shaidawa sashen Faransanci na Radio France International. Rahotanni sun ce tawagar ƙasar Rwanda ba ta samu saƙon gayyata daga ma'aikatar harkokin wajen Zimbabwe ba, kuma babu wata tawaga da ta yi balaguro zuwa birnin Harare domin halartar taron haɗin gwiwar. Majiyoyi daga Kinshasa sun ce an ɗaga taron kuma an tattauna batun waɗanda za su halarci taron a wata ganawar sirri a tsakanin ministan harkokin wajen Congo da shugaban Congo. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. An samu muhawara da kuma cacar baka mai zafi tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky dangane da yunkurin kawo ƙarshen yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha. Yayin ganawa da manema labarai bayan tattaunawar sirri da shugabannin biyu suka yi, an samu ta da jijiyoyin wuya da kuma muhawara mai zafi tsakanin shugabannin dangane da kawo ƙarshen yaƙin. Da farko mataimakin shugaban Amurka JD Vance da ke wurin ya zargi shugaba Zelensky da rashin mutunta Amurka dangane da ƙoƙarin da suke yi na kawo ƙarshen yaƙin, lokacin da bayyana cewar suna buƙatar tabbacin ba su kariya daga Rasha.
Musulmai a Saudiya da akasarin ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin masu aƙidar Sindi a ƙasashen Gabas ta Tsakiya sun tashi da azumi a wannan Asabar. Sai dai akasarin ƙasashen da mabiya mazhabar Shi'a suka fi rinjaye kamar Iran da Iraq, sai a gobe Lahadi za a tashi da azumi, kamar yadda mahukunta suka bayyana. Wata mai tsarkin, wanda a cikin ruwan miliyan al'ummar musulmi a faɗin duniya ke yin azumi bisa al'ada, yana farawa ne da ganin jinjirin watan Ramadan.